Bayan jagora ya karɓi katinsa na jam'iyyar ADC, yanzu haka alhakula da kuma al'amura sun dawo batu na tsara siyasar cikin gida, musamman ma makomar Kwamarar Aminu Abdulsalam Gwarzo da Nasir Yusuf Gawuna da kuma uwa uba Malam wato Ibrahim Khalil. Malam Ibrahim Khalil dai shine mutumin da ya fara yi ma jam'iyyar ADC takarar gwamna a zaɓen da ya gabata, wanda kuma a yanzu haka Malam Ibrahim Khalil ɗin yana nan a wato matsayarsa, wato ko kuma a ce shine ɗan takarar gwamna na farko wato da aka sani a kusan wato jihar Kano, musamman ma a daidai lokacin da aka gabatar da wancan zaɓe da ya gabata, wanda kuma malam ɗin ya yi ma ita kanta jam'iyyar ta ADC wahala a jihar Kano, domin ya tsaya mata a lokacin da babu wani ɗan takara da ya fito a cikinta, kuma ko kansila ba a samu ba wato a wancan lokaci. So kuma za mu iya cewa Malam Ibrahim Khalil ɗin har yanzu fa yana nan kan bakarsa na zama ɗan takara kamar yadda kuka gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel tamu ta Taskar Malamanmu. So a wannan rana za mu tattauna ne dangane da makomar Malam Ibrahim Khalil da kuma suwa ya fi dacewa a fita 'yan takara. So idan muka duba cewa dai a sama ko kuma a ɓangaren tarayya, za mu kalli cewa jigajigan dai su ne Rabi'u Musa Kwankwaso, Atiku Abubakar, Peter Obi da kuma wato ake tsammanin cewa a tiket ɗin shugabancin ƙasa dole ne za su sulhunta tsakaninsu. Sai dai rigimar a inda take wato shine jihar Kano. Daidai gabar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake ƙoƙari ko kuma ya raba gari da jam'iyyar APC, har ma ya ajiye muƙamin da wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bashi, duk da kiraye-kiraye da ake na cewa Malam wato Dr. Nasiru Yusuf Gawunan wato ya haƙuri ya kai zuciya nesa, kada ya ajiye wannan muƙami. Wasu na zargin cewa dai juya ma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna baya da kuma rashin kula da shi a jam'iyyar APC yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wato Nasiru Yusuf Gawunan da magoya bayansa wato suka yi kallon cewa mafitarsu ita ce su komo jam'iyyar wato ADC. Dr. Nasiru Yusuf Gawunan da ya samu shaida arziki daga wajen Madugu Kwankwaso, inda ya ce dama ko da ake waccan turka-turka ta wancan shekaru, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai taɓa cin mutuncin Kwankwaso ba. Kun ga wannan za a iya cewa an samu dattako a nan. Wasu na kallon cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawunan fa yana da ɗimbin magoya baya da masoya har yanzu da ake tsammanin cewa zai iya taɓuka wani abin alheri, zai kuma iya ba wa jam'iyyar gudunmuwa a matakin jiha. To sai dai inda dambarwar take shine ya za a yi sai sulhu za a yi tsakanin wato Malam Ibrahim Khalil da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna domin a tantance ɗaya daga ciki wato watan wato maganar takarar gwamna, ko kuma wato za a tsaida Kwamarar Aminu Abdulsalam ne a tsohon mataimakin wato gwamnan na jihar Kano. Har yanzu dai babu tabbacin mutumin da za a tsayar a matsayin ɗan takarar jam'iyyar ADC a jihar Kano, sai dai za mu iya cewa a yanzu haka wato za a tattauna, domin kuwa Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso yana irin wannan ƙoƙari idan an zo wato batu ya za a yi a fidda ɗan takara, yakan tattauna kuma yakan yi nazari domin ya fidda tikiti guda ɗaya. A wannan ranar kuma ɗan gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma tuni ya resigning kuma ya bar jam'iyyar wato ta NNPP, ya taho kuma ya bi mahaifinsa wato zuwa jam'iyyar ADC. Jam'iyyar ADC da yanzu tana ci gaba da samun tagomashi a ƙasa baki ɗaya tun bayan sanarwar da ta tabbatar da cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar ta ADC. Ana nufin hakan ya ƙara ma jam'iyyar ADC wato martaba da mutunci a idon duniya. Wannan kaɗan dama daga irin wato baiwar da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke da shi wato a fuskar shiga jam'iyya ko kuma mabiya masu yin zaɓe.